Ƙungiyar ma'abota kira ga kafafen watsa labarai da ci gaban ƙasa ta gudanar da bikin cika shekara 5 da kafuwa a babban ɗakin taron da ke makarantar Sultan Muhammad Maccido. A yayin gudanar da bikin, an samu halartar mutane daban-daban, an kuma gudanar da ƙasidu dangane da muhimmancin kafafen yaɗa labarai ga al'umma, tare da karrama wasu jajirtattun mutane. Ga yadda bikin ya gudana.
Fatan alkhairi, Allah ya saka wa kowa alkhairi, Allah ya ta a tashi taro lafiya, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya. Na gode ƙwarai.
Kuma ƙungiyar, bancin wannan, ƙungiya ce tamu wadda kusan duk wasu abubuwa da suka shafe ta muna cikin masu ba da shawara tun daga farko har zuwa yanzu. So zan hau wannan bagire na ƙaddamar da wannan kalanda tare da tsammanin cewa wannan ƙaddamarsuwar da zan yi ya zan cewa level na ƙasa na ni ɗauka, duk wanda zai zo sai ya hau sama. Saboda kamar yadda na gabatar suwa ƙarami nake, akwai jagorori a nan. So zan ƙaddamar da wannan kalanda, sai an kawo min ita mai jin kai. Zan ƙaddamar da wannan kalanda a kofi 10 a matsayin kuɗi ₦250,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Bayan kammala taron, mun ji daga bakin shugaban ƙungiyar na jiha, ga abin da yake cewa.
Alhamdulillahi, ba zan iya misalta farin cikin da na jiya ba, duba da irin yadda ɗimbin al'umma, maza da mata, manya-manyan baƙi da mutanen mu da suka zo daga birnin tarayya Abuja. To gaskiya ba ƙaramin farin ciki nake ba, duba da cewa wannan ƙungiya ta kafu ne a sanadiyar kiran kafafen watsa labarai. Yau mun waye gari ta kai da shekaru 5, kuma har mutane suka zo ɗaruruwa suka taya mu murna bikin cika wannan shekara 5. Gaskiya wannan farin cikin ba zai misaltu ba ga yadda ake tsammani.
Da wannan ƙungiyar sauraron kafafen yaɗa labarai suka shirya a halin yau.
To gaskiya alhamdulillah, ba abin da za a ce sai dai a yi ma Allah subhanahu wata'ala godiya. Saboda ci gaba ne babba. In ana samun haka, gidajen rediyo suna irin wannan taimako, dan ba saurara kawai ba ne, hada taimako. Dan ga nan yadda kuka yi jawabi, kuna kai gudunmawan asibitoci da abubuwan da ya shafi taimako, ga zakka da wakafi kuna kai su kayayyaki can. To gaskiya babban ci gaba ne sosai. Ya kan dai mai ma Allah godiya, Allah ya ƙara mana ire-iren ku a ci gaba da taimakon al'umma.
Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.